Malama Safiya.
Sannu da zuwa.
Muna lafiya, ya gida, ya manyan?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Malama Safiya, za ki yi mamakin aikawa in ce ki zo. Ko ba gaskiya ba? To ba abun mamaki ba ne.
Okay.
Kin san ita rayuwa, duk wanda ya buɗe baki ya ce yana ƙaunar ka, ya gama maka komai a rayuwa. Haka ne?
Haka ne.
Kuma ni ba da wasa na zo wajen ki ba. Da gaske nake.
Okay.
Kuma in kika bani dama, ko sati ba za a yi ba yayi yawa, zan zo a ɗaura mana aure da ke. In ma gidanku suna tunanin yau da gobe harkar da ake ta aure ita ce matsala, to ni ba ni da wannan matsalar. Maganar kayan ɗaki da shauransu duka ni ba ni da wannan matsalar. Kawai dai burina ya zamanta kin amince mun.
To, maganan gaskiya na ji daɗin wannan magana da ka kawo min na aure. Amma gaskiya a yanzu ina cikin karatu ne, kuma ina tsakiya ma zan ce maka. Gaskiyar magana, da so samu ne sai na gama karatu na, saboda yanzu haka ina tsaka da karatu, kuma babu yanda za a yi na dakatar da karatu na saboda aure. Na fi so idan na gama sai na yi aure.
Safiya, to ni abin da nake gani, tun da kin samu abin da kike so, kin samu na addini, na bokon nan kuma koya an taɓa ya ishe ki ai. Ko mutuncin ki faɗakin miji.
Ai na sani, shi yasa nake so idan na gama karatun sai na mai da hankali a auren, kan na raba hankali na biyu. A yanzu dai buri na karatu ne gaskiya.
Kawai shine matsalar. Ba matsala.
Na gode.
Ki faɗa a gidanku zan zo, za mu yi magana da manya in na samu lokaci.
Amma dai ba yanzu ba dai ku.
Kai, rayuwa kenan. Rayuwa kenan. Mace ta ce lalle ilalla wai ita wai kawai wai sai ta gama karatu za ta yi aure. Kuma lokacin da ake zuwa gurinta ana neman aurenta ta ƙi. Sai lokaci ya ƙure mata kuma ta da tana da na sani. Daga can sai ta ƙi auruwa, kuma sai a dawo a ƙalawa aljanu. Wallahi in wannan ya zo ya gudu, to ai za a yi ta zuwa ana guduwa ne. Can daga baya sai a ƙala aljani. A ce wallahi mutanen ɓoye ne. Tunda shi aljanin ba a san gidansu ba.
Ni ban so ba, auren takaici ba za na so ba, auren takaici ba za na yi ba, auren takaici.